Bari ba ku tarihin wata mata 'yar uwarku. Allah ka sa mu samu irin wannan mata. Amma shi wannan shi muke so ya samu irin wannan mata. Wata mace ne bauyan Allah, ita da mijinta suke tare. Talauci duk a ce Zariya kowa ya fi su talauci, sun fi kowa talauci zan ce. Abinda za su ci ita da mijinta wallahi babu, haka suke wahala. Rannan suna kwance da daddare, ita waga mata she ta tada mijinta ta ce, wani na amta shi, ina da tambaya. Mijin ya ce, me za ki tambaya? Kuna sauraron wannan kisa? Mijin ya ce, menene? Ta ce, na samu labari Annabi Musa annabin Allah ne. Mijin ya ce, ƙwarai, baki yadda ba ne? Ta ce, wallahi na yadda. To na ji an ce kuma Musa yana zuwa ya yi magana da Allah, shin wannan magana haka ne? Ya ce haka ne. Baki yadda ba ne? Ta ce na yadda. To in Musa na zuwa har ya yi magana da Allah, me yasa ba za mu je wurin Musa mu gaya mai matsalar mu ba na talauci, ya kai ƙara ga Allah, Allah taimaka muna? Miji ya ce to. Garin Allah ya waye, mata da miji suka zo suka zo na gaban Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Miji ya ta kawo matsaloli, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, zai tashi sai matan ta ce, zauna, sauran magana ɗaya baka faɗa ba. Ce da Musa in ya tafi wurin Allah ya gaya wa Allah, Allah ya ba mu wani abu ma mu rinka cin abinci. Annabi Musa da ya je ya gaya wa Allah kaza kaza kaza, sai Allah ce, Musa, na ji kukan matan nan da mijinta, zan azurta su amma shekara ɗaya, zan ba su arziki amma shekara ɗaya, za su ci su samu arziki su wadata shekara ɗaya daidai. Da arzikin ya kai shekara ɗaya daidai, arzikin zai ƙare, su koma cikin halin talaucinsu. Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo suka ce, me Allah ya faɗa? Musa ya ce Allah ya ɗauki alkawali cikin mulkinsa zai azurta ku amma shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya za ku zamo talakoki kamar yadda kuke. Ce mijin ya ce a'a, matan ta ce Musa mun yarda. Mijin wai a'a, matan ta ce muna so. Ba dai Allah ya ce zai ba mu arziki shekara ɗaya mu ji daɗi ba, mu ma a gan mu garin Zaria, wallahi mun yarda muna so a ba mu arziki mu ji daɗi shekara ɗaya mu koma talaka. Wanga mata Allah mata albarka. Jama'a nan da na sai ga arziki, mata da miji, wayanda ake renawa gari yau su ake girmamawa, rayuwar duniya ke. Wayanda ake mutunta ba a mutunta su, su ake mutuntawa. Wayanda ake ganin su mutanen banza yau su ne mutanen kirki. Kaga arziki haka rayuwar arziki yake. Yau in kaga ana zumunci da kai akwai naira ne, da naira ka ya riga ya kare ko kallon ka ba a yi. Allah ka raba mu da wannan zumunci. Mata da miji arziki ya zo kai gari duk labarin su ake yi, nan da nan shega arziki. Kuma su sun san arzikin su wata 12 za a yi, sun sani. Shaida an kai wata 4, sauran wata nawa? Wata 8. Ga arziki nan ba sun yadda za a yi da arzikin ba. Lannan kuma suna kwance mata da miji, ce ta da mijinta, wane ka san arzikin nan da Allah ya bamu shekara ɗaya ne ko? Miji ya ce haka nan ne. To sauran wata 8 za mu zamo talaka. Shi miji ya ce subhanallah. Ta ce ina da shawara, in ji matan. Miji ya ce me shawararki? Kaga arzikin nan da Allah ya bamu, shawarar da nake so na baka, bari mu ɗauki arzikin nan mu raba wa bayin Allah, mu raba wa bayin Allah arzikin nan kaf. Miji ya ce ai arzikin ya ƙare. Matan ta ce na san arzikin zai ƙare, bari mu ɗauki arzikin duk mu raba wa bayin Allah, kowa duk garin da mu ta rabawa. Idan muka kai shekara ɗaya arzikin mu muna mu arzikin ya ƙare, waɗanda muka taimaka musu jiya ba za su gan mu cikin wahala ba, su ma sun taimaka mana. Kun san wannan matar tana da hikima. Kenan mu ɗauki arzikin mu taimaka ma jama'a. Idan namu arzikin ya ƙare, waɗanda muka taimaka ma suka samu arziki ba za su gan mu muna wahala su ƙyale mu ba, tilas su kuma za su yi ne, za su rinka taimaka mana. Kaga mu da talauci mun ƙare. Miji sai ya yarda. To akwai arzikin, aka koma bayan gari, An ka samu ƙasa, an kai gini, babban gini. Ginin kuma an kai mata ƙofa ɗaya ɗaya guda bakwai. Kowane ƙofa ɗaki ne, kowane ƙofa haka an kai gini na zamani. Sai an ka samo masu dahuwar abinci. To wannan ƙofar nan za a dafa abinci kala kala kala, wancan kuma haka, haka ake yi kullum. To wannan ƙofar da ke duban bakin titi, shi a bar wani ya tsaya daga nan. Da an ganka da jakka, akramakallahu, da Allah ina ka fito? A na fito Kano ne, zan wuce Kaduna. Nan za a to sha ce to zo, shi ce zo, kaga wannan ƙofa, shiga, akwai abinci ka ci. Da ya shigo sai iska abinci kala kala, ya zauna ya ci abinci ya ƙoshi. In zai tafi sa ce zauna, mai gida na zuwa. Can mai gida sai shigo, sai ya kawo bundle nan kamar na naira 100, 100,000 nan haka, sai ce ga kuɗin mota. Wannan mutumin bai taɓa ganin wannan kuɗin ba. Gashi ya ci abinci an ba shi kuɗi. Da ya koma garinsu sai ce wane, in za ka Kaduna ka bi Zaria, in za ka Kaduna bi Zaria, kuma ba ko ina ba, wurin Tudun Wada. In ka je za ka ga wani gida, kai ne i ƙoƙari ka bi wurin, za ka ci abinci kuma a baka kuɗi. Sai shi ma kinkimo jakka, da ya zo shi ma ya ci abinci a bashi. Haka suka rinka yi da arzikin, ana ci suna kyauta, har an ka samu wata 10. Sauran wata nawa? 2. An ka samu wata 11, arzikin na nan yana ta zuwa, har an ka samu shekara 1 dindin. Yanzu ana jira arziki ya ƙare. An ka samu shekara 1 da rabi, arziki bai ƙare ba. An ka samu shekara 2, Annabi Musa na mamaki. Annabi Musa sai ya ce, ya Allah, mutanen nan kayi alkawali za ka ba su arzikin shekara 1, kuma yanzu na ga arzikin har ya kai shekara 2, har an haura, arzikin na ta ƙaruwa. Za ta tambaya, akwai wani bayani da zan samu daga wurin Allah? Ce Musa, ai ni ba kaman ku nake ba, ce ni ba kaman ku ba ne. Wannan bawan Allah da matarsa sun roƙe ni ne Allah in ba su arziki. Sai na duba cikin taskana na arziki, ƙofa kankani cikin taskokin, ƙofa kankani ne Allah na buɗe musu, kankani na buɗe musu na arziki. Sai su suka buɗe wa bayina ƙofa ɗaya guda bakwai, bayina na cin abinci a wurinsu. Yaya zan bar arzikin ya ƙare? Arzikin ba zai ƙare ba. Shi yasa hajiya, yawan kyauta da yawan alheri kama ƴan uwa ba zai sa arzikinki ya ƙare ba. Hijabi kina da shi, sutura kina da shi, kin ɗinka suna cikin kwaba, ba ki san yadda za ki da su ba. Hajiya, ɗebo ko da guda 10, ki dubi bayin Allah da ba su da shi, 'yan makaranta, ki raba ma kowa asirci, wance ga wannan, ga wannan, ga wannan. Bayan kin ba da 10, na tabbatar miki ba za ki samu kwabanki kuma. Sutura da kuke da shi mata, ku san yadda za ku yi da shi ba. To da shi ku yi aikin alheri. Jadat duniya alai nas wa alam an hiya buhul yubqiha dan arziki ne yake yi. Allah ka ƙara mana arziki mai albarka. Jama'a.